محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطاهرين البركة وعلى أصحابه الأئمة المجاهدين البررة. Bayan haka, ya ku ahbabal Mustafa al-Habib, wujuhun barakatun salihatun naqiyatun naira, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode ma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, godiyan da take cuɗanye da sani da kasawa da kuma khudu'i da istikana zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, an yahmadu nafsahu bi nafsihi huwa kama yuhibbu wa yarda subhanahu wata'ala lahu al-utba, bisa abin da ya mana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Khairu ma misluhu min khair, rizqun ma misluhu min rizqin, sa'adatun ma misluha min sa'ada, salamatun ma misluha min salama, wa amnun ma misluhu min amn. Duk abin da kaga halitta tana ciki, hatta ka ja numfashi ya shiga, jini ya ɗauka, ruwa ya ɗauki jini, a kai ma duk wata gaba taka da ka sani, hatta kowane gashi can da muka yi maganan cewa ɗin nan ka ji kamar Allah yana ambata haka, ai shi Allah yana maka aiki a duk iskan da ka shaƙa, ba haka ba ne? Jini ne zai ɗauki iska, shi kuma ruwa ƙwaya ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To da ya hakin da ya zama cewa shi ƙwaya ƙwaya ne, dole yana buƙatar ai wani abu da ya fi shi da ɗafa. Yasa za ka ga ko ƙarin jini za a yi ma mutum, to sai an sa ruwa, saboda shi ruwan shi zai ɗauki jinin, saboda ya kai ma dukkan gaban da ya zama ya samu rauni. Kowane kafan gashin ka yana buƙatar iska a gun. To kuma abin da zai kai ma gun nan kawai jini ne, shi kuma jini ba shi da hanyar ajirwa ne sai ta ruwa. To na rantse maka da tsarkin sai na Rasulullahi, dan adam bai shaƙi numfashi ba sai domin darajar sai na Rasulullahi. Jini bai ɗauki iska, ruwa ya karɓa ya kai ma duk gabanka. Kai ne kake ganin gabanka wannan a ayan nan da malam ya karanta mana, analysis da ke ciki, kai ne kai ganin ai gabanka wannan. Wato aƙalla halittanka kamar ido, hanci, ido, baki, miliyan 60 ne sau miliyan 60. Ƙwarai sharu. Ka duba jini fa, ɗaya, biyu, uku ne, amma ka duba da yake malala sai ka ce ruwa ne. Kowane ƙwaya ɗaya ka buɗe abin da ke cikin kowane jini ƙwaya ɗaya ka gani, miliyan 60 ne sau miliyan 60, wanda shi wannan iskan da jinin da ruwan ke Allah ke kakkai maka, ke kakkai maka. Wallahi duk inda ya samu matsala, bai kasa ka rasa ido ba, bai kasa ka rasa ji ba, bai kasa ka rasa magana ba. Abinda jini da ruwa da iska ke maka. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Dan haka sai da Allah ya ce mana, wai ku ba za ku yi imani da ni ba? Afala yu'minuna. Kamar mun tambayi Allah, Allah me zai sa? To akwai wani abu ne da zai sa lalle a imani da kai? Ya ce a yanzu ku shaki iska, in hore muku iska, in hore muku jini da ruwa, wanda shine nan na sa rayuwa. Ye a'a, ai akwai abin da ake ce masa borin jini. Ai akwai abin da zaka ji an ce a je a kwashe jinin jikin mutum gabaki ɗaya a zuba wani, a kwashe jinin jikin mutum gabaki ɗaya a zuba wani. Kuma duk ran da ba a kwashe ba, wallahi bai kai gobe. Akwai wani ai gwamnan nan da a nan jihar Kaduna, kun manta ne? Wani gwamnan nan a jihar Kaduna, ba zan ai faɗe shi ba, ko kun manta ne? Ba wani sikila yake fama da shi, dan Makarfi ne, sai a fa an kwashe jininsa an zuba wani. To yanzu kai ga kawai kana fama da leda ɗaya, biyu, bari a ce wa jininka yana ya samu wani bori wanda ana buƙatan duk sati a je a kwashe a zuba wani. Ko ka sai da gidan gadon ku ai za ka yi wannan, ko kusfa ka sayar kana da wannan arziki. Allah na tuba. To available kawai wallahi idan sai na Rasulullahi, wallahi bai cin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi da iska ya tsaya, da tsayawan iska da kafewan jini da rashin aishi gudanar ruwa a jikinka, me ya kai ina guruntum din, tramol din yana ina, duk masu acincin suna ina baicin wannan masoyi? Ya ku masu daraja, ba ma san ban san matsa, Mu tsananta. Amma a yau abin da muke son mu duba, akwai wani abu guda da yawa wasu mu sun hankalta, wasu mu ba su hankalce shi ba. Malamai sun yi bayani, amma wala Allah, tunda an gina ɗan adam akan mantuwa, ɗan adam na da yawan mantuwa. Amma ni akwai wani abin da malamanmu suka gaya mana a wannan ayan, shi yasa na ɗauko ayan, ko da mun taɓa yin kamar ta, kar ku damu, za mu zo gun menene. Mu je Alƙur'anul Karimu yanhana. Ƙur'ani mai alfarma mai girma yau yana hanan mu, tuni ma ya hane mu. An naj'ala minal kalami ma yasugu idlaquhu li anfusina. Mu sanya daga magana wanda in ni da kai ne kowa sai ya gaya mu kowa. Da ba matsala, in ni da kai ne kowa ya gaya mu kowa. Kai da babanka ma ka gaya masa, kai da mamanka ma ka gaya masa, kai da malaminka ma ka gaya masa, kai da sarkin garinku, kai da shugabanku, da gwamnanka, da shugaban aikasanka, da duk wani mutum wanda a gunka shine ƙarshen daraja baicin Allah da manzansa, kowa na da irin wannan. Ka ce wallahi ni da in ka cire Allah da annabi, to ina jin ko uwana da ubana ba su kai min wani ba. Wani ya ce wallahi in ka cire Allah ai shi da annabi, ka cire uwana da ubana, ban da kaman wani. To kaga akan duk wanda na kawo shi, to kowanne kana iya gaya masa, banda ɗaya, shine Muhammadu Rasulullah. Amma a nan duk wanda ka gaya ma baka munana ba, zan kawo ka kace. In kana yushammu fihi adna manqasa, wato shi munanawan ba yana zahiri ba ne, wanda za a yi ta wawantar da hankalin gauga. Saboda haka da ya faɗa ma sai ka ce to ai wannan Bahaushe na cewa, ai wannan an saba cewa, wai Guruntum ɗan comedy ɗin nan, ko ba gane ba, wai ya zo zai kare Triumph ɗin nan, wai sai ya ce wai me ya ce? To ai misalin abin da ya ce, kaman kai ne wani ya ce ma wani, ya ce babanka yana kyautan ₦1000, sai wani ya ce, yi wani haka, kasan ɗan comedy ne, ɗan iska, yi wani haka, sai wani ya ce to ai ko ɗan garuwan garinmu ma yana kyautan ₦1000. Kawai suka ce wallahi sun gane. Ce ka duba dabbanci da almiskin, ka duba ka gani. Na ce yanzu ku ba za ku tambaye sa ba, to mene ke cikin formulan wannan? To yanzu a nan ya nuna darajan ubanku ne da kimarsa ko ko tawayewa ne? Wato misali yadda magana yake, to me kai? Amma kaga bata fito ba. To me ubanka yayi dan yana kyautar ₦1000? Shine magana. Tunda ɗan garuwa ma, ka duba arzikin ubanka yana kyautar ₦1000, ɗan garo da sai ya wahala shi ma yana kyautar naira, to me ubanka yayi? Ai kaga wannan magana bata fito ba. Guruntum wallahi wannan magana, ɗan kuma ɗin nan, me haka ɗin nan, bare mutunci, gajiyayyen tsoho. Wai shine yake kamanta, to tunda har za a iya cewa in ubanka ya kyautar ₦1000, a ce to ai ɗan garuwan garin kuma na kyautar ₦1000, ko ba gane ba? To wai ya kamanta shi da wancan abin da ya ce, to wai menene? A akwai wani abu mayushanmu, ina mantiq ne, ina balaga, ina abin nan falsafa ɗin da take feɗe abubuwa. Wato kenan to wani gwaninta ubanka yayi dan kyautar ₦1000? Ai ya kamata sai ba da ₦10,000 ne, tunda ɗan garuwan garinmu ma wanda bai kai ubanka arziki ba yana kyautar ₦1000. Me suka ga haka suka gane, ko wani iskancin daban suka gane? To ka gane ko akwai ire-iren wannan magana. To yanzu misali in uban Guruntum aka gaya ma haka ba matsala, ko a ɗauke shi yabo ko a ɗauke shi nakasa, duka oho, kowanne ai zai iya ɗauka. To amma idan abin da za a faɗi ɗin akwai wannan ɓoyayyen abin ga janibin manzon Allah, to mu ji abin da Allah ya ce. Allah ya ce mana la taj'alu du'a ar-rasuli, kar ku sanya kiran sai na Rasulillahi, bainakum, tsakaninku, ka du'a'i ba'dikum ba'dan, kaman kiran shashin ku ya zuwa ga shashi. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Allah ya san waɗannan da izan suna gun Annabi sallama, in za su je wani al'amari, maimakon su je su nemi izininsa, su nemi yaddansa, sun kuyar da kansu, su ce ya Rasulullah, ina son in je in kama ruwa ne. Ya ce je ka kama. In ce ba ka kama, zauna. Ina son in je in ga mamana ne. Ya ce zauna.
Ka zauna shine uwan. Ina son in je in ga babana ne, in ce zauna ka zauna shine uban. Ina son in je in ga mai gidana ne, kan in ya ce ka zauna ka zauna shine mai gidan. Ina son in je kasuwa ne, ya ce ka zauna ka tsaya, nan ne arzikin. Amma sai su rinka sance jikinsu a sassane su fita baka sani ba. Allah yana zargin su. Salmanu ya kare ki aya, falyahdhar ladina yuhalifuna an amrihi. To duk masu yin abu ba su sanar da annabi ba, ba su nemi izinin sa ba, su kiyaye an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim, kada wata azaba babba ta same su ko wani wato asalin fitina, musiba babba ko wani wato asalin fitina mai girma. Wato a nan gun abin da Allah ke magana, wato mu je ka ji, zan fito ai da magana ai daga ƙarshe. Al'aya, wannan aya mai girma ta ani annahu yajibu adamu munadatu rasul sallallahu alaihi wasallam bi ismi. Ba zai yi kawai mu ce Muhammad, Ahmad, an hana. Ka gane ko? Abin da izala ba su gane ba shine sai a laluran waƙa, a laluran waƙa sai ka ce, domin shi mai waƙa kullum abin da ya wato ga magana ya fito, domin shi kalman sai na sallama yaƙin da zaka kira shi, yaƙin da zaka magana ya zo zaka kira ma'aikin Allah, ko kun gane? To Allah yana sa ido ne, shine magana da malamai suka yi mana magana, suka ce akwai abu biyu da Allah ke sa ido. Yakin da wani dalili yasa zaka kira sai na Rasulullahi, to Allah sai ya kura maka ido, farkon maganan da farkon kiran da bayan kiran. Farkon kiran sai ya tace kan ka iso ga Muhammad ɗin ko Ahmad ɗin ko Nabiyu ko Rasulu ɗin, me karaba ba irin wancan maganan da zai iya yiwuwa idan ka raba ma wani kan ka kira shi ka munana. In akwai musiba za ta same ka daga Allah da fitina babba. In al'umma ce take kiran annabi haka, to bishararta da fitina zai same ta da musiba babba. Baicin ka kira, to kuma me ya bi bayan kira? Akwai wani abin da bayan kiran zai yi wa a ce haka rashin ladabi ne? Dole kan ka kira akwai abin da dukkan ta kowane fuska an yadda girmamawa ne. Baicin ka kira, abin da ya biyo baya da ka raba ka ci gaba da magana, dole duk duniya ta yadda girmamawa ne, ba hanyar da za a ji man ƙasa. In kuma baka yi haka ba, ba ku yi haka ba, bisharan ku da fitnatun aw musibatun, wato asalin aw azabun alimun daga Allah. Dan Allah ina za mu ɗaukan musiban Allah? Dan Allah ina ƙarfin da za mu iya ɗaukan azaban Allah mai zogi a wajen rashin ihtiramin kafin kira da bayan kira? Darasin duka yana wajen kafin ka kira da bayan ka kira. An ce an haifi Annabi sallama da tozin. In ka ce wannan hadisi bai inganta ba, ba komai. Ka san dalili? Kam hadisi ya inganta aka ce bai inganta ba? Ka san adadinsa? Kam hadisi ya inganta aka ce bai inganta ba? Kam bai inganta ba aka ce ai ya inganta? Wannan sura faɗan ko kokuwan tsakanin duniyar ilimin jarhu wa ta'dil ba za a daina ba ila ayyar sallahu ardu wa man alaiha. Ka gane dalili? Dukkan al'amari da aka ce nakasashe yayi, to sai ya ba da sufarsa. Ka duba Buhari, ka duba dukka irin na Buhari, amma ka duba hadisan da ake ciro su, malaman usul sai su shiru a wuce gun, ba za su fassara mana shi ba. Kam sau nawa? Ko ku in sun zo sai an dinga share kafin a faɗi, kuma sai an wanke bayan an faɗi, don kar su bar hankalinmu ya tafi irin ga abin da ɗan izala ke tafiya zuwa gare shi. In ko ba haka ba, shiru suke yi, ba za su faɗa ba, kawai sai su bar hadisin. Kam sau nawa zaka ji an kawo isnadi, an kawo ai matani, amma su shiru a ja na gaba? Kam sau nawa? In dai kai ɗalibin hadisi ne gaban malamai, ka san ana haka.
Kuma Buharin ya ce, kuma wallahi sun yadda mai gaskiya ne. Amma kafin a ce da bayan a ce, in ma sun fuskanci wani ƙura na kafin a ce, ko sun fuskanci ƙura na bayan an ce. In ya ce bai inganta ba, hadisin nan ya wuce. Amma sai ka ce tumakai ma da awakai ana haihuwansu da kwalli. Maganan da ya biyo bayan ambatan idaniyan Sayyidina Rasulullahi. Waye ubanka da Allah bai sauka maka da musiba ba da azaba mai zogi duniya da lahira? Ka kalle shi ko a hoto, duk ga hotunan sa yau yana ɗauka yana huɗuba. Wallahi tallahi, in baicin gemun shi, tsinannen gemun nan, zaka ɗauka duk haƙorin bakin sa ya zube. Kwanɗe wanda yayi, zaka ɗauka duk haƙorin bakin sa ya zube. Ka hau Facebook ka gani, hatta gemun ya zurma. Ka duba idansa, bakinsa, sai ka ce mai dafaran mutuwa zai fita, saboda sukuni da Allah ya zare masa tukunna. Zan maimaita karatun yau, abin da take magana akai shine ya ce maka gayi nan, sai dai ka ce ya nabi Allah. Shine ga ne abin da zai akwai ta'azimuhu kan ka ce, akwai girmamawa, akwai tafhimuhu kan ba ma shi kan ka ce, akwai ihtiramuhu sanin kimarsa kan ka ce. Haka bayan ka ce, sai ka ce ya nabiyallahi. Kaga ya dole ka ce ya girmamawa ne, kuma nabiyallahi idafa ce tashrifiya, a danganta abu ga Allah ismul jalala irin wannan tashrifiya ne na kan ka ce da bayan ka ce. Ka kula da kyau dugun nan, ya Rasulallah, ka kula da kyau. Kan ka ce ya ne na nida'in ta'azimi. Lahi ɗin da ke ba wannan idafa ce tashrifiya kenan. Annabi kan ka ce sai ka martaba, bayan ka ce sai ka martaba. Shi Allah ke nema a ayan. Malaman musu wannan baya shine ke cewa, amma ni ina ganin ko ana mantawa ko wasu ba a gaya musu haka ba. Domin a wala anna du'a'ahu, don kiran shugaba shine ya ce mana ga can ihtiraman limakanatihi. Domin a Sayyidi Umar kowa ya samu nawa ya ku gyara masa, ga dan uwansa nan Sharu, ya zo kusa da dan uwan Sharu. Ba ku gane karatun nan ba. Wato domin kan ka kira Annabi sallama, ana son ka kawo makanan shi a zuciyarka. Shi Annabi ya yake a zuciyarka, to sai ka kira shi yadda yake a zuciyarka. Ihtiraman limakanatihi kenan. Sannan baicin ka kira shi kuma ana son ka nuna to da ka kira ya girman wanda ka kira din. Shi abin da Allah ke nema. Kan kira sa ka gwada mana girman wanda za ka kira a zuciyarka a gunka. Baicin ka kira shi, ka nuna mana girman wanda ka kira a gunka a zuciyarka. Yanzu wancan tasbihi da Guruntum yayi, ɗan comedy ɗin nan, menene dan ubanka ya kyautar naira 1000, tun da ɗan garuwan garin kuma yana kyautar naira 1000? Suka ce sun gane bayanin, wallahi ba su gane ba. To wannan an yabi uban shi ne, ko ana nuna ne da ya kamata ubanka a ce ba da naira 10,000 ne, tunda ɗan garuwa na ba da naira? Wato mene? Shubbiha bil buhuli, an kamanta shi da rowa, rowa kuma man ƙasa ce. In kuma ba haka formula yake bai, in ya ji magana ko wani ɗan iskan ya ji, yayi mana bayani mu ji. To yaƙin da ka ce ma'anar sallama haka, kai ka rasa abin da za ka masala sai akuya da tinkiya. Shi ya taɓa wasafa wani magana da ya kira uban shi, bayan magana ya wasafa uban shi ɗin tashbihin da akuya da tinkiya? Me ke damun? Me ke damun? Ina mamakin mutane. Duk abin da zaka faɗi ka Annabi sallama, ka san me zaka ce. Yanzu kamar yadda wannan menene, alƙarami ne aikowa ne ya ce wani in ka ga Annabi a bacci raƙo, in ka ga raƙo Annabi ka gani, wannan kuskure ne. Wani mai tawilin ya ce haka. Bi jami'i maza da ire-iren su ga nan bi jami'i maza. Magana muke kenan ɗazu. In ire-iren waɗannan mutane kake gani, yan Izala ake gani, ba su ga Shehu Tijjani ba, su ga Shehu Ibrahim ba. Wasu mutane suka gani daban, wasu mutane suka gani daban.
Izan shehunka yana waje, to ko annabi ya kira ka, in ka tashi an kore ka, Allah ya tsine ma halaras, Allah ya tarwatsa halarar. Kaga ire-iren wanda suke gani da abubuwa wanda a cikin waɗanda suka yi intisabi da ɗariƙa koko Tijjani suke furtawa kawai dan isa da iskanci da ganin na isa, tunda kai ka hau buzun ubanka, amma ba ka ubanka yi ba, ko waye kai. Buzun ubanka ne kam ai ka hau, amma kai ba gaji ubanka ba. Harfa min ba di halfun ne ba halafun ba. Zaurukan malamai ai mun san su, masu mana taka tsantsan kan su faɗi annabi, masu mana taka tsantsan baccin sun faɗi annabi, mun gan su, mun san su. Na rantse da Allah, ka je sharu, kai ɗan Kano ne gidi, ku ne kana, ka je ka tambaya wai Shehu Malam Yahaya 'Yan Doya mene dalilin ajalinsa, Jafar Adam, maganganun da yake kan maulidi. Ka je ka tambaya, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ya sani, wai mene ya sabbaba ciwon shehi namu mai Hausawa da bai koyi lafiya bai koma ga idan Allah? Kukan da ya rinka yi, ya ce yanzu ko ni Abdul ba zai mu alkunya ba, yanzu ko ni Abdul Jabbar ba zai mu alkunya ba. Ka ce in har Shehu Tijjani ya ce ɗariƙarsa ba a haɗawa da wata ɗariƙa, ɗariƙar gaba ta annabi ba ce. Wannan kalmar da ya soki shehi, ka je Kano kai tambaya da shehi ya ji wannan kalma. In har ka ce ɗariƙarka ba a haɗawa da wata ɗariƙa, ɗariƙarka ba ta annabi ba ce, in ji Abdul Jabbar. Shehi ya yi kuka, ya yi kuka, kukan da ya ce ya dinga nanatawa da jijina, ya ce yanzu ko ni Abdul Jabbar ba zai mu alkunya ba. Ina Kano ya gaya ma Shehu Tijjani wannan kalman, ko ni ba zan ci alfarman alkunya ba, ina abokin ubanka, mu ke raka shi. Haba mala, wallahi dai shehi bai yi sukuni ba sai dai koma ga yadda masunan nan biyu sun kashe su saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen su. Mu hau sikeli, kowanne mai sa kansa a sikeli daga waɗannan dattijai malaman da muka gani nake gaya maka akan sai na Rasulullahi. Wallahi ban san tarku aula ba sai gun Malam Yaha. Malam Sarki shaida ne, kai ka san ni ɗalibin sa, su gidan ma an san fi ni ɗalibin sa. Bare ku nan game da Maulana Sheikh Ali Harazi. Shehu Malam ɗan Yaro, na je in ziyara, mun je ziyara, ya ɗauke ni bayan wafatin shehi, mun je gun ta'aziyya ne ma, ya ce ma halifa, ya ce kaga wannan yana cikin almajiran shehi wanda ya mutu shehi ya yi su, kuma yanzu ba su canza ba. Haka shi ma ɗan Yaro ya halifa ya tabbatar. Na je in sallami halifa, za ni umura, Allah ya kai kowa. Ya ce to ai kai ka gama umura. Dalili, shehi ya yi wafati yana mai yadda da kai. In ji halifa ya ce to ai umura yanzu ka fara ganin umura, ai kai ka gama umura, shehi ya yi wafati yana mai yadda da kai, kuma to me ya rage maka wani? Wato ina gaya maka malaman da muka gani da yanda muka gani irin tarko aulansu na kafin su kira annabi, tarko aulansu baicin sun faɗi suna, wallahi ban san tarko aula ba, ko a fiko ko ai ko a zance, wallahi sai wajen su. To su waye malaman su? Samula na rijalakum ulaika aba'in faji'ini bi mislihi. To ka gane karatu. Wala anna du'a'ahu alayhi salatu wasalam laysa ka du'a'i ghairi. Ba fa ubanka za ka kira ba, uwarka ba, ba mai gidanka ba, sai garinku ba, ba duk wanda na kawo shi ɗazu mafi kimma wajenka ba, ba shine ba. Wannan ana maganar Muhammadu Rasulullahi ne. Ka san abin da ke gaban kan ka kira sunan, ka san abin da ke gaban ka baicin ka kira sunan, shi ake nema gare ka. Ko kuma ga wasu ƙugiya biyu da za ta ja mutum. Na farko shine fitina, kuma Allah ne zai fitine ka.
Na biyunsu shine a nan duniya azaban Allah mai tsananin zugi in ka mutu, in baka kiyaye farkon kiran da bayan kiran ba. Ko ka gane? Saboda haka shine yake gaya mana fal imtina'u an ijabati, ka ce a'a, kai kawai kai duk yanda kaga dama zaka kira sa, ba za ka kula da farkon kira ba da bayan kira, shine imtina. Au mu'aradatu, ko a'a, ka ga to ai kai kana da wani fahimta ko kana da wani, to ba Hausa ba ne? Eh, Hausa ne. Ba yare ne ba? Eh, yare ne. Amma ai Allah ya ce la taqulu ra'ina qulu zurna wasma'u wal kafirina azabun alim. A can kaulasan Allah ya dora la taqulu ra'ina qulu walakin qulu zurna wasma'u. Ku ji sama'a tafahumin wa ta'aqqulin wa tahaffuzin, in ji Allah. Kafiri yana da azaba babba. A can kaulasan Allah ya dora. Unzurna kalma ne, ra'ina kalma ne, yare shi. To shi wannan in ka ce kar wai zaka yi mu'arala. Ni ɗazo na ce ina rubuta wannan, na ce ina buƙatan uwata ta sake haifana in koyi Hausa. Amma ni ban ga ta yanda wannan kalman da aka faɗa a ce wai akwai wani fahimta na Hausa. Wallahi malam, ina buƙatan mamana ta dawo da sake haihuwa na in koyi Hausa, dan ni Bahaushe ne, in koyi Hausa. Amma har yanzu tunda uwana ta yi ban taɓa jin kalmar Hausa a kunnena ba, bare in gane. Haka na ce ina rubutun nan, in dai har akwai bayani da za a nuna she ni yanda Trump ɗin nan ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɓatinci, to ni dai wallahi billahi ni dai ban samu, ban taɓa jin kalmar Hausa ba, bare in yi ta. To ina buƙatar uwata ta sake haifa na dan in san Hausa, in gani eh haka ne, a sake haifa na in biyo layi in gani haka ne. Amma in ba haka ba, a'a, harbun ana la salmun, ana harbun la salmun wallahi. Ka gane? Yu'addi ila nuzulul bala, zai kai ku fa da bala'i su kan yasu su gare ku, wal fitina da to shi fitina. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Allah mun tuba, Annabi mun tuba. Allah mun tuba, Annabi mun tuba. Allah mun tuba, Annabi mun tuba. Al'umma musulmi ma da masoya mun tuba muku, kuma da kunnun ku ya ji wannan kalma. Eh, sai ki to saboda lokaci mun matsa dai da ba mu matsa. Amma ai wal maqamu yaktabi zalika.
Na'am.
Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Na'am.
Kara muku yadda.
Amin.
Mun gode. Je.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم وآله. نعم، الإرد المسون في مدين النبي المأمون صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بأنوار أيام وأقمار ليلات. Na'am, to shi sun ce na'am, idan aka yi baiti kaman na'am, bakwai ko takwas ko 10. Na'am, tun na'am. على من غدا ليلا إلى الله يعرج صلاة وتسليم وهمي تفرج، وقد سائد الأيام من غور أحمد بكل مفاخير ولا الباب مرتاج، قلوب جميع الخلق نالا صفاعهم بنور رسول الله والمسك يعرج، وما الدين مرضي سوى دين سيد، وذا الدين عند الله وهو مفرج، ولولا حبيب الذات من ذا يسوس إلى الحق والعسل المنعم منتج. أقدر قدر المصطفى وأحبه أناويل شانه مكباه أعراج بأنواع ليلة عليك صلاة الله يمود. علمت الهدى من هديه وفعله، فأقواله دلت إلى الله منهج سبيل اقتفاء آثاره ورشاده، وذاك في حار الجود قد يتموج. ومن لي وما لي غير عفوك سيدي، وما إن وزدت الزهر ما كان يدلج، يروح فؤادي في هواك محمد، وطيب الأسامي منك وهو بنبساج، كريم جواد وفي البر يعرف، رحيم لطيف الشان ما يتدرج. أتيت إلى البحر المحيط ينكيني، يطهرني صب الكريم المفلج. عليك صلاة الله يا خير راحتي، بنان لطيف بالمضايق تفرج. نعم، نعم، نعم. عليك صلاة الله. نعم. أتيت إلى البحر المحيط ينقيني، يطهرني صب الكريم اليوم فلاج. عليك صلاة الله يا خير راحتي، بنان لطيف في المضايق تفرج. وخاتم رسل الله سابق مجدهم، خطيبهم يوما إلى الله ينهاج. غرست بذور الحب والحب يانع، بذرت بذور الود والقلب يبهج. وقرة عيني مدحت محمد، كأفخار ديباج مغالي ومنساج. لساني صدوق القول في وصف حسنه، لذاك تراني الدار لا أتلجلج. عليك رسول الله عبد يحبكم، صلاة كادي بالمسك إذ فاها يعرج بأنواع أيام وأقمار ليلة. عليك صلاة الله يا محمود.
Alhamdulillah, Allah ya saka mu.